Da yasa na ce bari mu tsaya iya nan, bari mu faɗa ɗin ma. Wato shi karamar waliyi, ita karamar waliyi idan an fahimce ta, mu'ujizar annabi ma ta fi mamaki a ce ya yi mu'ujiza akan a ce waliyi ya yi karama. Zan ƙara bayani. Wato ita mu'ujiza annabi ne ya yi tasarrufi da kansa ya aikata ta. Ko? Annabi ne ya yi tasarrufi da kansa sai ya aikata, sai a kira ta mu'jiza don ya gajiyar da wani. Ita kuwa karama, waliyin ne aka kawar da shi, Allah ya tsaya a wajen ya yi da kansa. Ban san an fahimce ni ba. Wato waliyin ya zama shi babu. Allah ne ya yi abin da kansa. Ko sake cewa karama, Allah ya karrama. Shi yasa so da yawa, so da yawa, mafi yawan karamomi suna bijirowa daga waliyi ba tare da ya san, ba tare da ya shirya masa ba. Allah kawai zai bijirar da karaman ta wajensa, saboda Allah subhanahu wataala ne yake yi. Ba ku buƙatar a ta ba ku misali.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara bawa ‘yan uwa haƙuri, wannan karatu ya kamata a ce mun gabatar da shi tun ranar Juma'a da ta gabata. Dama akwai basussuka na karatuttuka daban-daban waɗanda muka yi alkawari a satin da ya wuce da satin da yake gabansa, duk ba mu gabatar da su ba. To uzurin shine wasu abubuwa da suka bujiro, amma insha Allah ta'ala a wannan sati duka za mu yi ƙoƙarin gabatar da waɗannan karatuttuka baki ɗaya. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, Prof Kame-Kame, mun gane waɗannan jawabai naka, duk da ka sha wahala sosai wajen bayani. To amma mu ba ma sai ka sha wannan wahalar da ka sha ba, tun daga farko muka gane abin da kake faɗa. Abu biyu ne ka faɗa. Na farko cewa abu biyu ne da kake bambancewa da su tsakanin karama ta waliyi da mu'jiza ta annabi. Prof. Kame-Kame ya bambanta karamar waliyi da mu'jizar annabi, ya bambanta su da abubuwa guda biyu. Abu na farko, ita karamar waliyi Allah ne ya yi da kansa, shi waliyin ɗauke shi aka yi, Allah da kansa ya yi, to shi ne ake kiran abin karama. Amma ita mu'jiza ta annabi, shi annabin ne ya yi tasarrufi da kansa. Kun ji bambanci na farko? To bambanci na biyu fa?
To abin da yasa na ce bari mu tsaya iya nan, bari mu faɗa ɗin ma. Wato shi karamar waliyi, ita karamar waliyi idan an fahimce ta, mu'ujizar annabi ma ta fi mamaki a ce ya yi mu'ujiza akan a ce waliyi ya yi karama. Zan ƙara bayani. Wato
Kafin ka ƙara bayani, wannan ɗin ma mun fahimta. Wato karamar waliyi ita tafi abin mamaki sama da mu'jizar annabi. Kun gane jama'a? Mu'jiza da za ta faru ga annabi ba ta da abin mamaki. Amma karama da za ta faru ga waliyi, wannan ita tafi cikar abin mamaki da al'ajabi.
Mu'ujizar annabi ma ta fi mamaki a ce ya yi mu'ujiza akan a ce waliyi ya yi karama. Zan ƙara bayani. Wato
Jama'a, ina so mu maimaita sosai don kada mu yi gaba wani ya ce a'a, ai ba haka ya faɗa ba, ko shi ma ya ce ba haka ya faɗa ba.
Na farko dai, ita karama ta waliyi
Ya yi mu'jiza a ce waliyi ya yi karama. Zan ƙara bayani. Wato
Jama'a, abu biyu Prof Kame-Kame yake bayani a nan. Sai ku yi haƙuri don duk kame-kame ne. Kawai dai abin da ake so ku yi haƙuri ku ji kame-kamen, sannan mu dawo ɓangaren ilimi, ku ji amsoshi na ilimi da karatu da za mu ba wa Prof Kame-Kame akan wannan gaba ta karama da mu'jiza. Ya ambaci abubuwa guda biyu. Abu na farko, ita karama ta waliyi Allah ne ya yi da kansa, amma mu'jiza ta annabi ba Allah ne ya yi ba, shi annabi shi ya yi mu'jizarsa da kansa. Amma karama ta waliyi, Allah ne ya ɗauke waliyin, Allah ya yi abin da kansa. Kun gane jama'a? Kun gane wannan? To ku ji, ku sake ji.
Ita mu'jiza, annabi ne ya yi tasarrufi da kansa ya aikata ta.
Ita mu'jiza annabi ne ya yi tasarrufi da kansa ya aikata ta. To ku riƙe mun wannan. Ku riƙe mun wannan da kyau. Mu'jiza annabi ne ya yi tasarrufi da kansa ya yi mu'jizarsa. To karama fa?
Ko? Annabi ne ya yi tasarrufi da kansa sai ya aikata, sai a kira ta mu'jiza don ya gajiyar da wani. Ita kuwa karama, waliyin ne aka kawar da shi, Allah ya tsaya a wajen yayi da kansa.
Shi kenan, kama kama mun gane. Ita kuma karama waliyin ne aka kawar da shi, Allah ya tsaya da kansa ya yi, sai aka sa mata suna karama, ko?
Ban san an fahimce ni ba.
An fahimta.
Waliyin ya zama shi babu. Allah ne ya yi abin da kansa.
To.
Take cewa karama.
To kun ji dalilin da ya sa ma aka sa mata karama shine Allah ne ya tsaya ya yi da kansa, aka kau da waliyin, shi waliyin ya zama babu, Allah ne ya yi. Ita kuma mu'jiza annabi ne ya je ya yi abinsa da kansa, shi ya tasarrufi da kansa ya yi abinsa, shi ne mu'jiza. Amma ita karama Allah ya kau da waliyin ya yi abinsa. To bari mu ji.
Karrama. Shi yasa so da yawa, so da yawa, mafi yawan karamomi suna bijirowa daga waliyi ba tare da ya san.
Yawwa, saboda ba shi yake yi ba, don haka har a yi karaman ma abin ya faru ma bai ma san an yi ba. Yawwa, saboda an kawar da shi, Allah ne ya yi karamar da kansa. Amma mu'jiza ita kuma ba Allah ne ya yi ba, annabi ne ya je ya yi abarsa da kansa, shine mu'jiza. To shikenan, Prof Kame-Kame, ba matsala, mun saurari wannan bambanci tsakanin mu'jiza da karama. Mun saurari bambanci guda biyu tsakanin mu'jiza da karama wanda Prof Kame-Kame ya faɗa. Amma abin mamaki, bisa ga kafin mu je ko ina, bisa ga doron waɗannan jawabai na Prof Kame-Kame, kun san karama ko mu'jiza, mu'jiza mafi girma cikin mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kun san Prof Kame-Kame ya soke ta? A doron wannan bayani nasa, kafin mu je ko ina, mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mafi girma ya soke mana ita yanzu. Prof Kame-Kame ya soke ta. Wace ce mu'jiza mafi girma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ƙur'ani. Ƙur'ani, in za a lasafta mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu'jiza number one, mu'jiza mafi girma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine zuwansa da Alƙur'ani. In aka koma kan ta'arifin Prof Kame-Kame da bambancin da Prof Kame-Kame ya faɗa na mu'jiza da karama, kaga ya zamana kenan saukar da Alƙur'ani ba aikin Allah ba ne. Prof Kame-Kame yana cewa saukar da Alƙur'ani, lazimin maganarsa nake faɗa, Ku duba ku ga akwai talazumin shi wannan ilzamin sahih, yalzamuhu aw la yalzamuhu, cewa ita mu'jiza annabi ne ya je yayi abarsa da kansa, ba Allah ba ne yayi mu'jiza. Wannan shine ma ta'arifin mu'jiza, da haka ma ake bambance ta daga karama. To wannan ya nuna Prof Kame ya soke mu'jiza mafi girma cikin mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine me? Shine zuwan manzon Allah da Qur'ani, saukar da Alqur'ani. Ya zama ba mu'jiza ba, saboda saukar da Alqur'ani mu a wajen mu Allah ne ya saukar da Alqur'ani ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qur'ani maganar Allah ce, Qur'ani zancen Allah ne, Qur'ani saukarwar Allah ce. Allah ne ya saukar, ya aiko mala'ika Jibrilu da shi a matsayin zancensa, maganarsa. Kuma ƙur'ani mu'jiza ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To yau ga Prof Kame yana gaya mana cewa ita mu'jiza annabi ne ya je ya yi abarsa da kansa, karama ce Allah ya yi, ba mu'jiza ba. Karamar waliyai shine Allah ya kauda waliyi ya yi, amma mu'jizar annabawa ba Allah ne ya yi ba, annabawa ne suka yi abarsu da kansu. Kaga lazumin zancen Prof Kame yana cewa Qur'ani manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya je yayi abunsa da kansa, ba Allah ne ya saukar masa ba, ba zancen Allah ba ne, ba maganar Allah bace. Wannan lazimi ne ga Prof Kame, sai dai ya fito kuma ya ce zai ƙara wani kama kaman yayi jawabi, amma wannan talazumi ya lazumce ka a iya waɗannan doron jawabai naka. To amma jama'a, duk ku ajiye wannan, ba nan karatun yake ba. Abin da malamai suke tattaunawa a babi na imani da karamomin waliyai, kun san cewa mu ahlus sunna mu ne waɗanda dukkanin littattafanmu na aƙida malamanmu suke yin fasali, suke bayanin cewa mun yadda da karamomin waliyai, kama yanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa cikin Al-Aqidatul Wasitiyya, wacce dukkanin ɗalibai ƙanana sun karanta ko an karanta musu. Yake cewa: "Faslun wa min usuli ahli sunnati wal jama'a," ya ce, "at-tasdiqu bi karamatil awliya." Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce daga cikin manya-manyan ginshiƙan aƙidar mu mu ahlus sunna, gazgata karamomin waliyai. Muna gazgata dukkanin wata karama da Allah subhanahu wa ta'ala kan gudanar da ita a hannun waliyansa. Wa ma yujrillahu ala aidihim min khawariqil adat fi asnafi al-ilmi wal mukashafat wa anwa'il qudrati wat ta'thirat, aw kama qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. To haka mu aqidar mu shine yujrillahu, Allah ke gudanar da karama a hannun waliyai, kama yanda mu'jiza ita ma Allah ne ke gudanar da ita a hannun annabawa. Li'ijazi man yukazzibuhum, dan gajiyar da wanda ke ƙaryata annabcin annabawa. To haka ita ma karama Allah subhanahu wa ta'ala ke gudanar da ita a hannun waliyan bayinsa da bayinsa salihai. To idan ya zamana mu ahlus sunna mu ne muke da babuka da fasalillika a cikin littattafanmu na aƙida da suke tabbatar da imani da karamomin waliyai, ai to mu ya kamata mu yi magana akan karama, saboda mu muke da karatu da ilimi a wannan babi na karamatul auliya. Mu muke da ta cewa, ba 'yan ɗariƙa ba. Mu muke da ta cewa a babi na karama, saboda mu muke da abin a ilmance, muke da aya da hadisi, muke da ƙur'ani da maganganun magabata. Mu ja aya, mu ja hadisi, mu kawo maganganun magabata, mu tabbatar da abin da muke magana a kansa na karamomin waliyai. Abin da ya kamata a ce Prof Kame ya ambata, in dai ana maganar bambanta mu'jiza da karama, In dai ana zancen alfarq baina karamatil auliya wa mu'jizatil anbiya, in dai ana ƙoƙarin a bambanta a ce menene mu'jizar annabawa, menene karamar waliyai, to abubuwa ne da malamai suke ambata, su ya kamata a ce Prof Kame Kame ya tattauna. Amma kun ji abin da ya tafi can yana ambato na shirme, abin da ba za a taɓa samun sa a rubuce a wani littafi ba, saboda jahilci ne, jahilci ne. Ya za a yi ka ce wai bambanci tsakanin karamomin waliyai da mu'jizatil anbiya, da mu'jizozin annabawa, wai mu'jizar annabawa, annabawan ne suka yi abinsu da kansu, wai karamar waliyi ita ce Allah ya yi, ita ce Allah ya yi da kansa, amma mu'jizar annabawa, annabawa ne suka yi abinsu da kansu? A ina ne aka taɓa bambanta karamatul auliya wa mu'jizatil anbiya da wannan abin da ka ambata? A wani littafi ne cikin littattafan addinin musulunci ko maganar wani malami cikin malaman musulunci na kowane ɓangare, a ina ka samo wannan? A ina ka samo wannan? Wato kai burinka in baka yi trending a social media, ka kawo ruɗani, ka kawo cece kuce, ka tada hazo, ka tada ƙura, ka yamutsa hazo, ba ka samun kwanciyar hankali. Wato kai dole sai ka kawo ruɗani a cikin al'umma, shine kawai sana'arka, shine kwanciyar hankalinka, sai ka yi trending. Prof Kame Kame, in ba kai trending ba, kai hankalinka baya kwanciya. Abubuwan da malamai suke ambata, da Asha'ira da Mu'tazila da falasifa da Ahlus sunna, duka topic ɗin da ake tattaunawa za a bambance tsakanin karama da mu'jiza, abubuwa ne guda uku kawai. Abu na farko, ana tattaunawa hal kullu ma waqa'a mu'jizatan yaqa'u karamatan? Wannan topic ne mai zaman kansa. Hal kullu ma waqa'a mu'jizatan yaqa'u karamatan? Duk abin da ya faru a matsayin karama, ya faru a matsayin mu'jiza, zai iya faruwa kuma a matsayin karama? To wannan topic ne da kowa ya yi magana. Falasifa sun yi magana, Mu'tazila sun yi magana, Asha'ira sun yi magana, Ahlus sunna sun yi magana. Sannan akwai magana ta biyu: hal yufarraqu bainal karamati wal mu'jizati bitahaddi? Ana cewa wai bambancin karama da mu'jiza shine ita mu'jiza annabi yayi tahaddi da ita, ita kuma karama annabi bai yi tahaddi, a waliyi bai iya yin tahaddi da ita ba. Wato ita mu'jiza annabi ya yi ƙalubale da ita, ya ƙalubalanci waɗanda suka ƙaryata shi ta hanyar haifar da mu'jiza don ya ƙalubalance su. Amma ita karama ba tahaddi ba ne, waliyi bai ƙalubalanci mutane da ita karama ba, bai ƙalubalance su ba. Haka ne ko kuma yaya abin yake? Kaji topic na biyu. Sai abu na uku: hal yufarraqu bainal karamati wal mu'jiza bi da'wan nubuwa? Da gaske ne in ana so a bambance tsakanin alkaramatu wal mu'jizatu, ana bambancewa ne da da'awan nubuwa, cewa al mu'jizatu yaqtarinu biha da'wan nubuwa, ita mu'jiza tana tare da wato cewa shi annabi ne? Idan ya ce shi annabi ne, ya aikata wani abu da ya saba wa al'ada, sai a kira wannan abun mu'jiza likauniha muqtarinatan bi da'wan nubuwa? Ko kuma ita karama ana bambance ta daga mu'jiza likauniha lam yaqtarin biha da'wan nubuwa, saboda ita karama ba a yi ta tare da ikirarin annabci ba. To kun ji yadda ake tattauna abin. Waɗannan su ne topic guda uku idan ana maganar karama da mu'jiza. Hal kullu ma yaqa'u mu'jizatan yaqa'u karamatan? Hal yufarraqu bainal mu'jizati wal karama bit tahaddi? Hal yufarraqu bainal mu'jizati wal karama bi da'wan nubuwa? To da ɗaya daga cikin waɗannan gaɓoɓi guda uku Ko nukuɗoɗi guda uku, da ɗaya daga cikinsu ne Prof Kame-Kame ya ɗauko ya taɓa, to da sai mu shigo abin mu baje ilimi, mu yi bayanin me Asha'ira suka faɗa, ina suka yi daidai da junansu, ina suka samu saɓani, menene raddin da Ahlus Sunna suka yi musu akan waɗannan gaɓoɓi guda uku. Amma kawai saboda shirme da rashin hankali da rashin sanin ya kamata da neman trending na Prof Kame-Kame, wai ita karama Allah ne ya yi da kansa, amma mu'jiza ita kuma annabi ne ya yi abinsa. A ina ka samu wannan? A ina wannan yake? Menene dalilin wannan a ƙur'ani ko hadisi ko maganar wani malami? A ina ka samo wannan? A ina wannan yake addinin Musulunci gaba ɗaya? Za ka iya karanta wannan daga wani littafi? Idan muka ƙalubalance ka, za ka iya amsawa? Za ka iya kawo mana wannan maganar daga wani littafi na Musulunci, cewa karama Allah ne ya yi da kansa, amma mu'jiza kuma Allah ya bar wa annabawa su yi abinsu, amma karamar waliyai Allah ne ya tsaya ya yi karamar da kansa, amma mu'jiza kuma Allah ba ruwansa, ba Allah ne ya yi ba, annabi ne ya yi abinsa da kansa? Wannan magana da ka faɗa, za ka iya kawo ta? Za ka iya nuna ta wani littafi a rubuce? Waɗannan gaɓoɓi da na ambata, Asha'ira, idan muka ɗauko Asha'ira wanda mu su muka yi tunanin za ka bi, mun yi tunanin idan kai magana akan babin karama da mu'jiza, to za mu ji mazhabuka mazhabul Asha'ira. Da mu yanda muke zato kenan, mun yi zaton ka zo za ka faɗi mazhabul Asha'ira ne, abinda Abul Ma'ali, Imamul Haramain Abul Ma'ali Al-Juwaini ya faɗa cikin Al-Irshad, da yake cewa: sara ba'du ashabina ila anna ma waqa'a mu'jizatan linabiyyin la yajuzu wuqu'uhu karamatan liwali, fayamtani'u inda ha'ula'i an yanfaliqa al-bahr wa tanqaliba al-'asa thu'bana wa yuhya al-mauta karamatan liwali, ila ghairi dhalika min ayati al-anbiya. Sai ce: wa hadhihi at-tariqatu ghayru sadida aidan, wal mardiyu indana tajwizuha والمرضي عندنا تجويز جملة خوارق العوائد في معارض الكرامات. Shafi na 317 cikin littafin Juwaini Al-Irshad. Juwaini yana cikin Asha'ira. Ga abin da yake faɗa akan gaba ta farko da na yi ishara ɗazu. Gabar da za a tattauna, duk abin da ya faru ga annabawa a matsayin mu'jiza zai iya faruwa ga waliyi a matsayin karama. Juwaini yake cewa: sara ba'du ashabina ila anna ma waqa mu'jizatan li nabiyyin la yajuzu wuqu'uhu karamatan li wali. Juwaini yace wasu daga cikin Asha'ira sun tafi akan cewa abin da ya faru ga annabi a matsayin mu'jiza ba zai faru ba ga waliyi a matsayin karama. Abin da ya faru ga waliyi, abin da ya faru ga annabi a matsayin mu'jiza ba zai faru ba ga waliyi a matsayin karama. Sai ya ce: fayamtani'u inda ha'ula an yanfaliqa al-bahr wa tanqaliba al-asa thu'banan wa yuhya al-mauta karamatan liwali. Da haka a wajen waɗannan irin mu'jizozin da suka faru ga annabawa, kama tsagewar wata gida biyu da ya faru ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da wato ka an yanfaliqal bahar, kama tsagewar a kogi ko teku da ya faru ga Annabi Musa alaihi salam, da sandan Annabi Musa da ya zama maciji, Da rayar da matacce bayan mutuwarsa wanda ya faru ga Annabi Isa alaihi salam, ba zai yi waɗannan su faru ga waliyi ba a matsayin karama. Waɗannan ba za su faru ba a matsayin karama saboda sun faru a matsayin mu'jiza. Sun faru a matsayin mu'jiza, da haka ba za su taɓa faruwa a matsayin karama ba. Sai ya ce wa hadhihi tariqatu ghairu sadida. Sai Juwaini, Abul Ma'ali, Imamul Haramain, yana ba ash'are ne, yana kan aƙida ta asha'ira, sai a ƙarshen rayuwarsa ya canza. Amma duk waɗannan littattafansa duka ya gina su akan mazhabul asha'ira. Sai ya ce wa hadhihi tariqatu ghairu sadida aidan, ya ce wannan maganar ba daidai ba ne. Wal mardiyu indana, ya ce mu abin da muka gamsu da shi mu asha'ira, tajwizu jumlati khawariq al awaid fi ma'arid al karamat. Yace mu muna da aƙidar cewa duk abin da ya faru a matsayin mu'jiza zai iya faruwa a matsayin karama. Wato kullu ma waqa'a, wato kullu ma waqa'a karamatan, kullu ma waqa'a mu'jizatan linabi jaza an yaqa'a karamatan liwali. Wannan shine ra'ayin asha'ira almutaakhirin, irin su Abul Ma'ali Aljuwaini, irin su Abi Bakr Albaqillani da makamantansu. Duka abin da suke faɗa kenan, cewa wato ya juzu kullu ma waqa'a mu'jizatan jaza an yaqa'u karamatan. Haka shi ma Albaqillani a littafinsa Albayan, shafi na 48, yake cewa wali zalika ajazna fi'la amsalha, ay yani al-mu'jizat wa ma huwa min jinsi kathirin minha ala aidi al-awliya was salihin ala wajhi al-karama lahum. Wannan maganar abin nan ne Abubakar Al-Baqillani. Al-Baqillani yake cewa wa kadhalika ajazna fi'la amsalha, yace muna da aƙidar cewa duk abin da ya faru ga annabawa a matsayin mu'jiza zai iya faruwa ga waliyai a matsayin karama. To mu ina ma a ce Prof Kame irin waɗannan maganganun na asha'ira ya ɗauko, da sai mu tattauna da shi a ilmance. Mu ce masa karama number one, karama lamba ta abin nan, mu'jiza number one, mu'jiza mafi girma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine Alqur'ani. Mu'jiza number one ta manzan Allah shine Alqur'ani. To yanzu kenan almaji'u bil Qur'ani alladhi waqa'a mu'jizatan li Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, hal yajuzu an yaqa'u karamatan li waliyyin min al-awliya? In dai kullu ma waqa'a mu'jizatan li nabi jaza an yaqa karamatan li wali, to ga wata mu'jizar, ba mu amsa ka ce mana eh za ta iya faruwa kuma karama. Qur'ani mu'jiza ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to za a iya samun wani wali shi kuma karamarsa ta zama Alqur'ani? Za a iya samun waliyin da karamarsa za ta zama Alqur'ani? Za a iya samu? Wannan shine tambaya. Ko wannan kaɗai ya isa ya rusa wannan abin da Abul Ma'ali Al-Juwaini yake faɗa, abin da Abubakar Al-Baqillani, abin da ma Asha'ira suke faɗa na cewa ma ya ƙa'u mu'jizatan li nabi jaza an yaqa karamatan li wali. Iya wannan tambaya guda ɗaya ta isa ta rusa wannan magana, ta kuma nuna mana menene gaskiya ɗin. Cewa Ba zai taɓa yiwuwa a ce ma jaza an yaqa karamatan, ma jaza an yaqa mu'jizatan li nabi, jaza an yaqa karamatan li wali ba. Ko iya wannan muka faɗa, ko iya wannan muka faɗa ya isa ya zama amsa. Ina ba da muna fahimta, ya isa ya zama amsa. Wani mahaukacin ne zai ce akwai waliyin da zai iya zuwa da Alƙur'ani? In dai ba mahaukacin da zai yarda cewa akwai waliyin da zai zo da Alƙur'ani, to kaga maganar a ce duk mu'jiza za ta iya zama karama, wannan magana ta tashi, shikenan. Shikenan, an ba da amsa akan wannan. Sai a tafi abu na gaba, cewa ita mu'jiza ana tahaddi ne da ita, amma ita karama ba a tahaddi da ita. Ko ita mu'jiza ita yaqtarinu biha da'wa annubuwa, amma al-karamatu fala yaqtarinu biha da'wa annubuwa. Wannan duk karatu ne da ilimi wanda da a ce Prof Kama Kama wannan ya taba da sai mu tattauna da shi. Amma ya tafi yana shirme, yana faɗin abin da babu shi a ilimi, babu shi a karatu. Ni na yi zaton zai faɗi waɗannan ra'ayiyyika na Asha'ira, zai ɗebo irin waɗannan maganganu, abin nan, wannan karikicen maganganu na su Baƙillani, na su Abul Ma'ali Al-Juwaini, irin waɗannan maganganu na shirme da tuni an musu raddi an wuce wurin, wanda har su Ibnu Hazm duk sun yi raddi akan wannan. Ibnu Hazm a cikin Alfisal fil Milali wal Ahwa'i wal Nihal, Ibnu Hazm yake cewa: wa man idda'a anna ihalata at-tabi'a la takunu ayatan hatta yatahadda fiha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an-nasa faqad kadhaba wadda'a ma la dalila alaihi asla, la min aqlin wala min nass qur'anin wala sunnah, وما كان هكذا فهو باطل. ويجب من هذا أن حنين الجذع وإطعام النفر الكثير من الطعام اليسير حتى شبعوا وهم مئون من صاع شعير، ونبعان الماء من بين أصابع رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإرواء 1400 من قدح صغير تضيق سعته عن الشبر، ليس شيء من ذلك آية له عليه السلام، لأنه لم يتحد بشيء من ذلك أحدا. Shafi na 136 cikin littafin Ibn Hazm, Alfisal fil Milali wal Ahwa'i wan Nihal. Ibn Hazm yana raddi ga wancan ra'ayi na Asha'ira da suke ganin ita mu'jiza dole sai an yi tahaddi da ita, amma ita karama tana zama karama saboda babu tahaddi. Waliyi bai yi tahaddi da ita ba, shine aka kira ta karama. Amma ita mu'jiza ba ta zama mu'jiza sai an yi tahaddi da ita. To sai Ibnu Hazm ya lasafto wasu mu'jizat na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu mu'jizozi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce da a ce kowace mu'jiza ba za ta zama mu'jiza ba sai an yi tahaddi, sai an yi ƙalubale da ita, to da waɗannan duka ba su zama mu'jizat ba, da ba su zama mu'jizozi ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi tahaddi da su ba, kuma ana lasafta su a cikin mu'jizatin nabi sallallahu alaihi wasallama. Ina ba ta muna fahimta. To da a ce Prof Makame ya tattauna da mu ta wannan siga, ya nakalto wata magana cikin maganganun Asha'ira fit tafriqi baina alkaramati wal mu'jiza, lakana radduna alaihi ilmiyan bin niqat allati radda biha al ulama ala ulaika al asha'ira as-sabiqin. Da mu ma sai mu kwaso maganganun malamai da yanda suka yi raddi ga waɗancan Asha'ira, mu ma sai mu bashi amsa. Amma ya zo ya faɗi abin da la min al-awwalina wala min al-akhirina, maganar da babu ita a littafi kwata-kwata. Ka rasa me wannan mutumin yake sha, ka rasa wacce irin taba yake sha.
Wai ita karama Allah ne ya yi da kansa, ita kuma mu'jiza annabi ne ya je ya tasarrufi ya yi abarsa. A ina aka rubuta wannan? Ina ƙalubalantar ka da Allah, ko a Bible samo mana da Allah ina ka faɗi wannan maganar. Na baka dama ka duba kowane littafi, har Bible da New Testament da Old Testament, da sabon alkawari da tsohon alkawari na Bible, duk wani littafi da ka sani, kai ko jarida, samo min da Allah a ina ne aka ce wai bambancin karama da mu'jiza, wai ita mu'jiza wai annabi ne ya je ya abarsa da kansa, wai karama ce wai Allah ya yi, shi waliyin ma bai sani ba. Karama ce Allah ya yi, amma mu'jiza wai ba Allah ne ya yi ba. Yanzu banda wannan mutumin yana shaye-shaye, saboda Allah jama'a zai faɗi wannan magana? In banda ɗan shaye-shaye, wa zai faɗi wannan magana? A ina wannan magana take a karatu? A ina wannan magana take? A ina za a samo mana wannan maganar? Wa ya faɗa? Kai, in ma littattafan Tijaniya ne, ga su, ga Jami'u Karamatil Auliya na Yusufun Nabahani, ga Jami'u Karamatil Auliya na Yusufun Nabahani, juz'i 2. Ga At-Tabaqatul Kubra, Lawaqihul Anwar fi Tabaqatil Akhyar na Abdul Wahhab Ash-Sha'rani. Ni na duba har cikin waɗannan littattafai, ni ban ga inda aka ce bambancin karama da mu'jiza shine ita karama Allah ne yayi, amma mu'jiza kuma annabi ne ya je yayi a bassa. Har cikin littattafan ɗariƙa ni ban ga wannan ba. Ga dai littattafan ɗariƙar, ga kuma karamomin waliyan nasu daban-daban. To, amma tunda Prof. Kame ya ce su karamomin waliyai Allah ne yake yi da kansa, to bari mu bashi misalin wasu karamomi guda biyu a cikin wannan littafi na Jami'u Karamatil Auliya na Alqadi Ashek Yusuf ibn Ismail Nabahani, wanda ya bar duniya 1350. Yusuf Nabahani malamin su ne sananne, shine wallafa musu wato abin nan Shawahidul Haqq fil Istighasati bi Sayyidil Khalq. Shi ya wallafa musu littafin Juz'un fil Istighasati bi Sayyidil Khalq. Ina ba da muna fahimta. Da haka Yusuf Nabahani malamin su ne na ɗariƙa babba. A Prof Kame, tunda ka ce ita karama Allah ne ya yi da kansa, an ɗauke waliyin, Allah ya yi karamar da kansa, to ga wasu karamomi nan da Yusuf Nabahani ya kawo. Bari mu tambaye ka mu ji, suna cikin karamomin da Allah ya ɗauke waliyi, Allah ya yi da kansa? Ga wasu karamomi da Allah ya yi da kansa, ko? Shi an ɗauke waliyi, Allah ne ya yi da kansa. Shafi na 326, Jami'u Karamatil Auliya na Yusufun Nabahani, yana magana game da wani shehi babba da ake kira a Sheikh Ali Al-Umari. Ali Al-Umari, Ali Al-Umari ya ce wa min karamatihi radiyallahu anhu, daga cikin karamomin Ali Al-Umari waɗanda Prof Kame ya ce waɗannan karamomin Allah ne yake yi, shi waliyin yana gefe, waɗannan karamomi Allah ne ya yi da kansa. Ya ce ma akhbarani bihi al-hajj al-mazkur, su ne yana daga cikin karamomin wannan shehi Alil Umari abinda alhaj ya gaya mu, wancan alhajin da na ambata. Qala, yace dakhaltu fi hadha an-nahari ila al-hammam ma'a shaykhina ash-shaykh Ali al-Umari wa ma'ana khadimuhu Muhammad ad-Dabusi at-Tarabulusi wa huwa akhu ihda zawjati ash-shaykh. Yace da ni da shi wannan gagarumin shehi da kuma hadiminsa da ake kira Muhammadu Dabusi at-Tarabulusi da shi kansa shehin da ake kira Sheikh Alil Umari, yace mun shiga ban ɗaki mu uku, irin ban ɗakunan nan na Maroko, shine Alhammam aljama'i, wani ban ɗaki ne da ake shiga tare duka.
Yace wannan da wani hadiminsa, wannan hadimin nasa sunansa Muhammad Addabusi At-Tarabulusi, kuma sirikinsa ne, wato kanin ɗaya daga cikin matansa ne shi wannan hadimin nasa. Yace walam yakun fil hammami ghayruna, babu wani a cikin banɗakin sai mu uku, da ni da shehi da hadimin shehi. Fara'aitu min ash-shaykhi karamatan, yace sai naga shehi yayi wata karama, min a'jabi khawariqil adati wa aghrabiha, yayi wata karama mai girman gaske mai ban mamaki. Wa hiya annahu azhara al-ghadab ala khadimihi Muhammad hadha wa arada an yu'addibahu. Shine wannan hadimin nasa Muhammad Addabusi At-Tarabulusi ya fusata shehi, yayi wani abu da shehi ya fushi. Fa arada an yu'addibahu, sai shehi yayi nufin ya ladabtar da shi. Fa akhadha shaykh ihlila nafsihi biyadayhi lithnatayn min tahti izarihi fatala tulan ajiban bihaythu annahu rafa'ahu ala katifihi wa huwa za'idun anhu. Kawai da shehi yayi fushi, sai shehi ya kamo azzakarinsa da hannayensa guda biyu. Azzakarin shehi faɗala tulan, sai azzakarin shehin yayi wani tsawo na ban mamaki, ajiban, tsawo na ban mamaki, haisu annahu rafa'ahu ala katifihi, da ya kamo azzakarin nasa sai da ya rataya shi a kafaɗarsa. Tab, azzakarin shehin nan ba ƙaramin tsawo ne da shi ba. Wa huwa za'idun anhu, duk da haka azzakarin sai da ya kwanta a bayan shehi, gadan bayan shehi. Wa sara yajlidu bihi khadimahu almazkur, sai ya riƙe azzakarin nan nasa ya fara zane wannan hadimin nasa da azzakarinsa. Wata karama shehi yake so ya nuna, azzakarin ya tsawon da sai da ya sharɓa shi a gadon bayansa, sannan kuma ya riƙe azzakarin yana bulala ga kadiminsa. Wal khadimu yasrahu min shiddatil alami, wannan hadimi na shehi kuma ya dinga kwarma ihu saboda tsananin zafi, zafin wannan bulala da ake masa da azzakarin shehi. Fa'ala zalika marrat, ya aikata hakan, ya zane shi, ya dake shi sama da bulala nawa. Summa tarakahu, sai ya rabu da shi. Wa ada ihliluhu ila ma kana alaihi awwalan, sai azzakarin shehin ya ragu, sai ya koma yanda yake bayan ya gama zane hadimin nasa. To Prof Kame Kame, Yusufun Nabahani ya kawo wannan a cikin Jami'u Karamatil Auliya, juz'i na 2, shafi na 326. Yusufun Nabahani ya lasafta wannan kissa a matsayin karama. Kai kuma Prof Kame Kame, ga abin da kake cewa.
Ita mu'jiza annabi ne ya yi tasarrufi da kansa ya aikata ta. Ko? Annabi ne ya yi tasarrufi da kansa sai ya aikata, sai a kira ta mu'jiza don ya gajiyar da wani. Ita kuwa karama, waliyin ne aka kawar da shi, Allah ya tsaya a wajen yayi da kansa.
To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Prof Kame Kame, hadda wannan karama ta Sheikh Ali Umari, wanda ya cire azzakarinsa ya zane muridinsa da azzakarinsa, azzakarin ya yi tsawon da sai da ya sharɓa shi a gadon bayansa, sannan ya riƙe shi da hannunsa guda biyu ya dinga zane muridinsa a banɗaki su uku. Wannan shi ma Allah ya kauda waliyi, Allah ne ya yi wannan karamar? Tambaya ce wannan kawai, tambaya ce. Haka Ali Wuhesh, Ali Wuhesh shi ma Yusufun Nabahani ya kawo shi, kama yanda wato Abdul Wahhab Sha'arani ya kawo shi a nan a cikin Tabaqatul Kubra. Ali Wuhesh, Yusufun Nabahani ya kawo Ali Wuhesh a shafi na 302, juz'i na 2. Ali Wuhesh shine shehin da yake zina da jaka akan hanya, yake zina da jakar mutane akan hanya. In ya ga mai unguwa akan jaka, sai ya sauke shi, ya sa ya riƙe kanta, shi kuma ya zagayo ta baya ya yi alfasha, ya yi zina da jakar mutane. Shi ma nan Yusuf Nabahani ya kawo shi cikin Jami'u Karamatil Auliya Abdul Wahhab Sha'arani ya kawo shi nan cikin Tabaqatul Kubra. To wannan ma zina da jakar mutane a da aka lasafta a matsayin karama ta Sheikh Ali Wuhesh, da zane muridi da azzakari a matsayin karama ta Sheikh Ali Umari, waɗannan duka suna cikin ayyukan da Allah ya yi. Cikin bayanin da Prof. Kama Kama ya yi, wannan duk suna cikin ayyukan Allah. To shine an tada sallah, jama'a ku yi haƙuri, mun fara karatu kenan, akwai sauran jawabi, za ku ji ni.